Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun saƙa kashi na 5. Sake mai da hankalinsa suka gare su domin son jin ƙarshen zancen. Ya gyara abin maganar gabansa yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ma'anar mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya shine mu yi amfani da wannan yarinya ta hanyar riƙe ta a jikinmu ta zame mana ma'aikaciyar sirri. Ta wannan hanyar za mu amfani da alkhairinta da kaifin basirarta. Mu kuma saka mata ido wajen gano shin akwai alaƙar da zuciyarmu take zargin tsakaninta da shi ko babu. Yes, wannan shawarar taka ta yi matuƙa AG, Ogansu ya faɗa yana dafa masa. Hakan ne ya sa su ma sauran tafa masa duk da wasansu ba ta yi musu basam, don su babu abin da zukatansu ke ayyana musu sai ganin babu abin da Hibba za ta iya matsayin na ɗiya mace mai kuma ƙarancin shekaru. Sun ci gaba da tattaunawa har zuwa wani lokaci kafin ogan nasu ya ba da damar shigo da Hibba. Hibba da damuwar ahalinta ke cin ranta ta shigo fuskar ta a cinkushe babu ko ɗigon walwala, babu abin da zuciyarta ta fi buƙata a yanzu kamar tozali da Umi da yayinta don tabbatar da babu abin da ya faru da su. Zama ta a kujerar da aka nuna mata bayan ta gaishe su, ranta faljin haushin su, musamman mutumin ɗazun da tun shigowarta da shi ta fara haɗa ido yana mata murmushi. Bayan sun gama nazartar ta da ƙare mata kallo, ogan nasu ya gyara muryar da ta saka Hibba ɗago manyan idanunta ta kalle su. Ganin yadda ya kafe ta da nasa ne ya sa ta sake mai da kanta ta dukar tana wasa da yatsun hannunta. Muhibbat Aliyu Hamza, ya kirayi sunanta murya babu alamar wasa. Haka ne ya saka gabanta faɗuwa, ta sake ɗagowa tana amsa masa da rawar murya. Na'am yan labai, me alakar ki da masta? Masta kuma yan labai, ni ban san shi ba. Kin tabbatar? Kanta ta jinjina masa. Ta ya za a yi mu yarda ba ki da alaka da shi din? Bayan tsawon shekaru 2 kenan kowace hukuma ta jami'an tsaro farautarsa suke, amma sun gaza koda ganin farcen yatsarsa. Sai ga shi ke a cikin kwana ɗaya rakkin hare sa akan daidai. Ni wallahi Allah bai ban san shi ba, ba kuma da wata alaka da shi, ko sanin wane ne shi. Na aikata duk abin da kuka ga na yi ne saboda wasa da rayukan mutane da suke ta hanyar power ride, amma ba don wani dalili ba. Oke, mu ɗauka hakan ne kamar yadda kika faɗa ɗin. Yanzu wani tunani kike yi game da makomar ahalinki? San ɗagowa ta tana kallon sa, idanunta cike da ƙwalla. Muryar tana rawa ta ce, amma yan labai, na gana muku aikin da kuka buƙata don na tabbata kun kama sa, kuma kun tabbatar min hakan shine fansar ahali na ai. I tabbas haka muka faɗa, sai dai kuma ba a samu nasara ba kamar yadda muka yi tunanin za a samu. Rashin samun nasara kuma na nufin shigar ahalinki a haɗari a fuska biyu. Na farko, mu jami'an tsaro ba za mu bar sa ba har sai sun wancan hatsabibin ya zo hannunmu. Hakan shine zai wanke ki a gare mu, mu tabbatar baki da alaka da shi. Ahalinki kuma su kuɓuta. Na biyu, dole ne mu baki kariya yanzu dan tabbas zaki zama abin farautar sake ma, dan ba zai barki ba tunda kin karya masa tarihi. Dole ne kowane motsinki da na ahalinki su kasance a tare da mu. Idan kin amince ki cike wannan, ko kuma ki yi tafiyar ki, amma babu ruwanmu da abin da zai samu ahalinki. Za kuma mu fitar da bayanan su ne ke aikata laifukan da muka nuna miki ɗazun da mabambanta fuskoki. Kin ga za a kama su a kai su kotu, da ƙarshe a yanke musu hukuncin kisa bayan duniya ta san su matsayin 'yan ta'adda. Sosai tashin hankali ya bayyana a fuskar Hibba, idanunta suka ciko da hawaye, ta shiga girgiza masu kai, labbanta na rawa. Dan Allah yan labai, kar ku yi min haka, wallahi ba ni da alaka da mutumin nan sam, iya gaskiya ta na sanar muku. Ta hanyar shigowa ki yi aikin asiri da mu ne kawai zai tabbatar mana da hakan, ahalinki kuma su kuɓuta daga gare sa da mu kanmu. Gashi ki cike waɗannan takardun idan har kin amince. Da ƙarfi Hibba ta rintse idanunta, wani irin zafi da ɗaci na sauka mata cikin zuciya. Karan farko na rayuwarta ta ji tsiwa ba ta mata rana ba, tana jin tsana mai yawan gaske akan mutumin da bata san wane ne shi ba, yayin da gefe na zuciyar tata ke jin haushin waɗannan jami'ai da ke son yin amfani da damar da Allah ya ba su ta hanyar amfani da ita. Wani gefen kuma na haske mata ahalinta cikin bala'i mai muni da idan har ta zama sanadin shigar su cikinsa har gaban abada ba za ta taɓa yafe ma kanta ba. A take wani irin ƙarin kangarewa da bushewar zuciya suka saukar mata ba tare da yin wani dogon nazari ba. Wautar ƙuruciya ta fusge ta da zuciya wajen ɗaukar pen ta hau cike takardun da barin jiki ba tare da ta duba me suka ƙunsa ba. Fusatar tata ta ba su matuƙar mamaki da al'ajabi, sai dai zukatansu na ayyana masu tana yin komai ne domin ahalinta, don fahimtar su ne rauninta ya saka su yin amfani da su wajen tursasa ta. Agwa sun ci nasara don ta cike takardun kamar yadda suka buƙata, ta kuma saka hannu bisa takardar contract ɗin da za ta yi masa aikin sirri har sai sun kama masta. Su kuma ba za su saki wancan bayanan ƙaryar da suka shirya ba domin mata ɗaurin talala saboda ƙarancin shekarunta. Su mata bayanai sosai da za ta iya fahimta tare da bata date ɗin da za ta fara amsar horo na musamman a ɓoye. Da ƙarshe suka yi mata dogon gargaɗi akan riƙe dukkan abin da suka tattauna matsayin sirri, don idan har ta fitar tamkar ta bayyana 'yan uwanta ma duniya ne matsayin 'yan ta'adda. Daga haka suka sallame ta.
Fitowar Hibba da aka haɗa da jami'i biyu za su mata rakiya zuwa gida yayi daidai da isowar Yaya Abubakar da Yaya Muhammad station ɗin. Tana kyalla ido akan su ta kwasa da gudu gare su. Jikin Yaya Abubakar da ke gaba ɗaya ta faɗa tare da fashewa da kuka. Shi ma rungume ta yana mai rintse idanunsa da suka kaɗa suka jajir. Yaya Muhammad ya ƙaraso gare su da sassarfa shi ma. Dafa kanta da yayi ne ya sa ta barin jikin Yaya Muhammad. Ya Abubakar ta rungume shi. Shi ma cikin son danne nasa ɓacin rai ya saki murmushi yana ɗago ta da shafa kanta. Hannu ya sa shiga share mata hawaye. Kukan ya isa haka nan, ba ga mutane da ke ba. Ya ƙara magana da sake sakar mata murmushi mai kwantar da hankali. Ya Abubakar da shi ma ke ƙoƙarin ganin ya shanye tasa damuwar ya ce, bara na je zan yi magana da su. Da sauri Hibba ta riƙo hannunsa tana girgiza kanta cikin sanyin da ba santa da shi ba ta ce, yaya kar ku je, ka bar su kawai, babu abin da suka yi mani, kar ki damu, babu wani abu, ba na abba ne ba, yanzu zan fito. Ya magana da ke da ya zara hannunsa cikin nata yana shafa kanta. Kama hannunta ya Muhammad ya shi ma ya buɗe mota ya saka ta tare da ɗaukar goron ruwa ya mika mata. Sha ruwa ki wanke fuskar ki, ina zuwa. Hibba na ƙoƙarin dakatar da shi bai jira cewar ta ba, ya nufi cikin station din shi ma. Sai ta kamar ta fasa ihu dan gani take yi kamar shigar tasu na nufin jami'an za su riƙe su su sanar ma duniya 'yan ta'adda ne su. Ganin an shafe kusan mintuna 20 ta yunkurin bin bayan su, sai dai tana buɗe motar suna fitowa kowannen su ransa a ɓace. Ta sauke ajiyar zuciya da yin sagade tana kallon su har suka ƙara su. Ya Muhammad ya sake kama hannunta ya sa ta a motar sannan ya zagaya ya shiga shi ma, yayin da ya Abubakar ya zauna mazaunin direba. Suna fara tafiya kiran Ammar ya shigo wayar Yaya Muhammad kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga ɗin. Daga can Ammar ya fara magana cikin ɗacin murya, yaya ka zo gida don Allah akwai matsala. Hajiya Mama da Abba na nan sun taru akan Ammi har da Junaid. Na yi magana kuma ta dakatar da ni, wallahi zan ma haƙilu Abba dukan mutuwa sai dai Ummi ta tsine man har wannan shegiyar tsohuwar ba riƙa mata zan ba dan mahaifina ta haifa ba ni ba. Ammar ya Muhammad ya kiraye sunansa a tsawace, jin zai yanke shi ma zai yanke kiran shi ma jikinsa na matuƙar rawar ɓaci rai. Tuna Ammar ya riga ya katse kiran bai ma ji sa ba. Ya Abubakar da duk ya ji komai ya ƙara ƙarfin gudun motar. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga sa ƙofar gidan. Tun a waje ya fakin gaba ɗayansu suka fita da sauri zuwa ciki. Dan tun daga waje suna jiyo kururuwar da ihun Hajiya Mama da Momi. A harmatsa suka iske gidan, Ammar da Junaid na kwasar uban dambe, sai dai duk da kasancewar Junaid yaya ga Ammar, hakan bai hana Ammar hayewa saman ruwan cikin sai na duka ba tamkar Allah ya aiko sa. Mahaifiyar Ammar ɗin da suke kira Momi ta je ceton ɗanta, Ammar ya bata mahangurɓa a muƙamuƙi. Tuni ta koma gefe jikinta na matuƙar rawa. Abba da Hajiya Mama kuwa tuni suna a wani lungu makale don su ne Ammar ya fara fafarawa Junaid ɗin ya mare sa. Shi ne faɗan ya juya a tsakaninsu don daga cikin lungun Hajiya Mama ke ta faman kwala ihu da kururuwa Ammar zai kashe mata jika, yayin da Abba ke a rikice ga tsoro, yana son zuwa ɗauko waya ya kira 'yan sanda, yana tsoron fita. Ammar da ya juye musu kamar wani mawuyacin zaki ya gansa ya dawo kansa. Ummi ce kawai akan Ammar tana ƙoƙarin janye su tana kuka amma ta kasa dan gaba ɗaya ya juye mata tamkar ba Ammar ɗinta ba. Ya koma ainihin sunansa na Aliyu Zaki. Kuka Hibba ta fashe da shi ganin yadda ya Ammar ke majinar duka mutuwa, sai jini ke fita ta hancinsa da baki amma ya ƙi sakinsa. Da ƙyar Muhammad da yayi Abubakar suka iya haɗuwa wajen ɗaga su daga kan Junaid ɗin. A hakan ma sai famar turjewa yake yana nuna Junaid ɗin cikin gargaɗi. Duk iskancin da kuke ji kun iya da rashin mutunci, mu ma mun iya sa. Ba tsoron ku ba ne yasa muke barin ku kuna taka mana mahaifiya yadda kuka ga dama. Son yin biyayya a gare ta daga taka mana birkin da take na barin ku kawai ke dakatar da mu. Amma idan har kun isa wani ya sake nuna ɗan yatsa a gidan nan ya gani in ban karya shi ba na tauna ƙashin, wallahi hatta waccan ainamimiyar tsohuwar ba zan bari ba sai na ida kille kafafun nata ta koma gurguwa ta gaske. Kuka sosai Ummi ke yi tana kiran sunan Amar amma ya ƙi yin shiru. Su yaya Muhammad suka tura shi sashen nasu da ƙyar, su ma rayukansu duk a jagore. A daidai wannan lokacin ɗaya daga cikin 'yan matan gidan ta dawo kwanta mai ƙarfi kamar yadda suka saba. Da sauri mai gadi da ke makale yana kallon duk abin da ke faruwa daga windon ɗakinsa shi ma ya fito domin buɗe mata gate ɗin. Sai dai shi ma har cikin ransa ya ji matuƙar daɗin dukan nan da Amar ya ma Junaid, dan duk wani cin zarafi da ake ma mahaifiyarsu Amar ɗin a gidan akan idonsa ne tun daga ƙuruciya. A guje Amira ta danno mata ta cikin gidan kamar yadda ta saba, sai dai hango su Abba akan Junaid da ke kwance kamar ya mutu ya sa ta saurin taka birki tamkar ba a cikin gida take ba. Fitowa ta da sauri ta zaro idanu sosai cikin ƙaraji na rashin tarbiyya take tambayar me ya samu Junaid ɗin. Abba ya saurin ɗago Junaid ɗin ya numfasa shi ke fita da ƙyar yana faɗin, kin ga maza buɗe mana motar ki mu kai su asibiti, shine mafi muhimmanci yanzu. Sauran bayani kya ji daga baya dan an zo gabar da Yakin duniya na uku zai fara tashi a gidan nan. Za ta ƙara magana, Hajiya Mama ta katse ta a tsawace, baki ta murguɗa mata da yin fari da idanu, sannan ta nufi motar tata. Abba da mai gadi biye da ita ɗauke da Junaid, da gaba ɗaya jinin yema fuskarsa fata-fata. Ummi na shigowa falon ta wanka wa Ammar mari, lokaci guda falon ya ɗauki tsit. Hibba ta zazzaro manyan idanunta waje, jikinta na rawa don abin da bai taɓa faruwa ba a tsawon sanin da tema umminsu. Duk iya ɓacin ran da za ta nuna idan suka yi mata laifi, iyakarta da su faɗa da nasiha tun ba su kai haka ba. Ba Hibba kawai ba, hatta ya Muhammad da ya Abubakar sai da wutar kansu ta ɗauke. Haka ma ya Umar da ya Usman da ke ƙoƙarin shigowa falon saboda kiransu da mai gadi ya sanar musu abin da ke faruwa. Tun sanda Amar ke jibgar Junaid, sai dai suna shigowa gidan, motar Amira na fita zuwa asibiti kai Junaid, tare kuma suka tafi gaba ɗaya gidan, har da Hajiya Mama da ke fama da kafarta. Ƙananan duka Ummi ta ci gaba da kai ma Amar, hawaye masu zafi suna gangaro mata a kumatu. Amar da ke tsaye ƙiƙam tun ma da ta kallon ta kawai yake yi, shi ma hawayen na sako masa na tausayinta, yayin da wani murmushi mai ɗaci ke bayyana saman fuskarsa. Ummi ta jawo ta rungume jikinta tana magana cikin rawar murya. Me yasa za ka yi haka Aliyu? Me yasa? Ba na ce duk abin da za ku gani ba, ku yi kamar ba ku gani ba. Da gudu Hibba ta zo ta rungume Ummin da ya Ammar din ita ma. Gefe ya Muhammad ya kaura kansa yana ƙoƙarin ɗauke hawayen da suka ciko idanunsa. Ya Abubakar ma idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Ya Umar ya fi kowa zuciya a cikinsu, yayin da ya Usman duk ya fi su sanyi shi da ya Muhammad. A wani irin fusace ya juya zai fita a falon. Ya Usman da ya san halin kayansa ya azama riƙo hannunsa. Sake ni, ya faɗa cikin kaushin muryar da ya maido hankalin kowa a kansu. Girgiza masa kai Usman ya shiga alamar ba zai bar sa ba. Dan ya san dama ba don Ummi da ke dakatar da su ba, babu shakka da tuni Umar ya ma Abba dukan mutuwa a gidan, har ma da Hajjiya Mamar kanta. Da ƙarfi ya Umar ya fisge hannunsa daga cikin na Usman, hakan ya sa Ummi azamar sakin Amar ta sha gabansa. Cikin idansa ta kalla ba tare da ta ce masa komai ba, a take ya ƙasa da kansa yana lumshe idanu da cije leɓensa da ƙarfi tamkar zai huda shi. Murmushi tai tana kamun hannunsa cikin nata, gaba ɗaya ‘ya'yanta ta san lagonsu da hanyar sauke fushinsu, shi yasa a kowane lokaci take samun nasara ladabtar da kowa cikin salon da ya dace. Babu wanda ta sake yi ma magana a cikinsu sai kamo hannun Hibba da ke share hawaye. Har yanzu sai tana bin jikinta da kallo tamkar mai neman wani abu. Da tare Hibba ta ce, Ummi ba su yi min komai ba fa, babu abin da ya faru, ki kwantar da hankalinki. Ai sun saka ki a tarkon da za a iya miki ne ko? Ya Abubakar ya faɗa a tsawace cikin faɗan da kowa bai san yana da shi ba. Dan shi ma bai cika hayaniya sosai, amma ya fi Usman da Muhammad zafi a wasu lokutan. Ya riƙe kugunsa da hannu ɗaya. Ɗaya yana murza goshinsa cike da damuwa, yadda yake ɗan kai kawo ya sa su fahimtar akwai matsala kenan. Ummi da dama yin komai take yi cike da ƙarfin hali ta kafe sa da ido. Zaune ya Abubakar ya kai saboda jin zai faɗi. Dan shi kaɗai ya san a wani irin damuwa yake game da halin da Hibba take ciki. Gaba ɗaya ƙuruciya ta hana ta fahimtar ramin da ta jefa kanta a ciki mai haɗari ne. Abubakar, me ke faruwa? Ummi ta katse sa tana takowa gabansa. Idanunsa da ke jajir ya ɗago yana kallon ta, ya ɗan fuskar da zazzafar iska yana girgiza kansa. Ummi, tabbas akwai matsala. Rawar kanta ta kai ta ga jefa mu cikin ramin da san ba ita ba za ta iya fahimci haɗarinsa ba. Duk da Hibba a tsorace take da yanayin ya Abubakar ɗin, ta yi saurin katse ta ta hanyar faɗin, yayan mu wallahi babu abin da ya faru fa. Kawai dai sun saka ni na biye biye masu masu power bike ɗin nan ne da na sanar maka ne, amma daga haka ba su yi min komai ba. Tsara ta saka ta kasa ƙarasa zancen ya duka mata. Ta makale a jikin bango, jikinta na rawa saboda bata taɓa gamo da fushinsa irin na haka ba. Shi ma tsaye miƙe yana nuna ta, jikinsa har rawa yake, ga idanunsa sun yi jajir. Idan baki min shiru ba wallahi sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan yau. Ban ce miki ki jira na inda kike na zo na same ki ba? Su masu power ride din da kike tunanin ba komai ba, to su ne tawagar barawan nan da ake nema ruwa a jalla mai suna Masta. Shi ne yawa wa shi maƙudan kuɗaɗe jiya a asusun matar gwamna. Kowace hukuma ta jami'an tsaron jihar nan an ba su awa 24 ne domin kawo su a mace ko a raye. Ba jihar nan da ƙasar nan kawai ba, hatta duniya baki ɗaya idansu akan wannan mutumin yake. Amma shine ke kika jefa kanki cikin abin da baki san mafarinsa ba. Su waɗannan jami'an da suka ɗauke ki za su yi amfani da ke ne kawai su samu cikar burinsu. Sunan su ya sake fitowa a idon duniya. Ke ce za ki aikin, amma su ne za su fito matsayin masu aikin. A tunaninki shi ɗin mahaukaci ne ko su suna son matsalar tasu ta ƙare ne da wuri, kuɗaɗen shigar da suke samu su dakata? Kafin yau an sha yi masa tarkuna da suka fi wannan haɗari amma bai kamu ba. Da ƙarshe kuma duk wanda ya masa tarkon ana neman sa ne a rasa ma baki ɗaya ya batar da shi. Wannan yasa a duk lokacin da ya aikata laifin manyan ke makalewa su saka ƙananan ma'aikata yin aikin. Da ƙarshe suke nuna sun yi aikin ma duniya, wanda ya aikin kuma rayuwarsu ta faɗa haɗarin da babu wanda zai sake jin yadda aka yi, kuma ba sa wani ɗaukar matakin bashi kariya ko ceto sa. Shekarunki 18 kacal Da wasu watanni a duniya. Muhibbat, ba ma ki gama karatun gina ma rayuwar taki ba, amma kika jefa kanki a wannan haɗarin saboda kunnen ƙashinki. Wannan kunnen babu wanda ya isa ya faɗa masa ya ji sa. Ya ƙare magana da takawa inda take makure a bango. Jikinta na rawa, ya damƙi kunnenta da ƙarfi yana murzawa cikin yatsun hannunsa. Rawa jikinta ya fara yi tana girgiza masa kanta saboda zafi. Sakin kunnen nata yana dungure mata kai, yayin da sauran yayin nata da Ummi ke ta fama ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zukatansu. Ya Bakar ci gaba da faɗin, ba wannan kaɗai bace damuwar Ummi, tunda har ba su samu nasarar kama shi ba, zargi za su ɗauki akan ta ita ma. Dan za su raba hankalinsu ne yanzu akan tunanin ko shine ya shirya komai wajen yin amfani da ita. Dan duk harin da jami'an tsaro ke kai masa ba a taɓa cin nasara kamar nata ba da ya gudana cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu da zarar sun fitar da bayanai wa midiya cewa sun hare sa, harin kuma da aka samu ci gaba a cikinsa fiye da na baya, to kowace hukumar jami'an tsaro sai sun bibi yadda akan ta kasance ta ƙarƙashin ƙasa, walau jami'anmu nan na gida ko na ƙetare da ke nanike cikin kes ɗin, kamar yadda suka saba mana kutse a cikin ayyukan da ya shafi ƙasashenmu. Mu kuma mu isa mu yi ko da tari akan nasa ba, a ƙarshe kowa ya bincika ita zai gano, duk kuma za su kasance wajen bibiyar ta da mu kanmu ba tsira za mu yi ba. Shi ma da aikata komai domin sa ba barinta zai yi ba. Na sani. Ya Allah, Ummi da ke neman faɗuwa ta faɗa tana fashewa da kuka. Da sauri suka yi kanta gaba ɗaya suna kwala mata kira. A wani irin sarƙe numfashinta ya fara fita, ta fara tari. Rikica suka sake yi yayin da kukan Hibba ke ci masu zukata matuƙa. Cikin ba da umarni yaya Muhammad ya ce su ɗaga ta a kai ta asibiti. Yanda ya faɗa ɗin haka suka, sai dai suna fitowa harabar gidan 'yan sanda na shigowa. Ba su yi yunƙurin bi ta kansu ba, sai dai murya Abba da suka ji yana nuna Ammar da cewa shine ya kashe masa yaro, ya saka hankalinsa rabuwa biyu. A ɗan firgice ya Usman ya furta, "Kisa? I mara mutunci, ko ƙarya zan masa ne? Tun da likitoci suke akan Junaid amma babu alamar numfashi tare da shi. Da haka kuma ku kama sa. In har na rasa ɗana shi ma sai an kashe sa." Tarin Ummi ne ya ƙara ƙarfi, sai ga jini na fitowa ta hancinta. Hankalinsa ne ya sake tashi, sai a lokacin ne Abba ya lura da halin da Ummi take ciki. A maimakon ya saki batun na 'yan sanda ya shiga sahun masu kula da ita, sai hakan ta gagara. A kausace ya ba ma 'yan sandan damar kama Amar, yana tabbatar masu pretend da Ummi ke yi kawai. Ganin duk sun shiga mota, 'yan sanda kuma sun ci kwikwiye Amar da ke turjiya, don hankalinsa na kan halin da mahaifiyarsa ke ciki. Ba ta tasi yake ba. Ya Muhammad ya ce ma ya Usman ya fita ya bi 'yan sandan don su san inda za a kai Amar ɗin, su kuma za su kai Ummin asibitin. Ba dan ya so ba ya fita domin bin umarninsa, don duk da an haife su babu wani yawan tazara a tsakaninsu, hakan baya hana su respectin junansu saboda kyakkyawan training da suka samu daga mahaifiyarsu. A lokacin da wancan tashin hankali ke bibiye da ahalin Hibba, ana nan a nan headquarters din 'yan sanda ƙoƙarin fitar da bayanan harin da Hibba ta kai ma masta suke yi, sai dai kamar yadda Abubakar ya yi hasashe, sunansu ne ya fito matsayin waɗanda suka yi aikin, sun kuma tabbatar nan da lokaci ƙanƙani za su gurfanar da masta a saman gwiwoyinsa gaban duniya. Babban abin da ya ɗauki hankalin jama'a da midiya baki ɗaya shine rahoton 'yan sanda na fita da mintuna 3 kacal, sai ga wani babban labari kuma daga wannan shahararren ɓarawo mai suna Masta ya fitar da jerin sunayen wasu manyan kadarori na matar gwamna da mutane ba su taɓa kawo ransu hasashen tana da alaƙa da su ba a wani shafi nasa. Sannan ya raba su a manyan gidajen rediyo da talabijin ta hanyar tsira musu saƙonni kai tsaye a shafukan na sai da zumunta masu matuƙar mahimmanci da yawan mabiya. Sosai kura ta tashi cikin lokaci ƙanƙani, manyan 'yan siyasa abokan takarar wannan jam'iyya suka samu damar baje kolin nasu faɗar albarkacin bakin, dan dama tamkar kaɗan ake jira, yayin da a gefe kuma da yawan suke goyon bayan shi wannan masta da ƙoƙarin wanke laifukansa a idanun mutane. Fitar wannan kace na ce ke da wuya, takardar gayyata ta bayyana daga hukumar yaƙi da ta'annatin kayan gwamnati zuwa ga matar gwamna. A cewar su, suna gayyatar ta zuwa ofishinsu daga nan zuwa awanni 24 domin amsa musu wasu tambayoyi. Idan bata je da kanta ba, za su je har gida su ɗauko ta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ɓangaren gidan gwamnati su ma sun yunƙuro wajen mai da martani ta hanyar jefar abokan hamayyar takun sakar nasu da dangantaka da masta, suna mai tabbatar ma duniya lallai akwai lauje cikin naɗi, sannan akwai ayar tambaya dangane da wanzuwar masta. Shin ko dai ko dai? Ta kowane fanni gari ya ɗauka zafi. Babu wani babban labari sai na wannan badakala ta takun saƙa a tsakanin masta da ya haɗa gurmin zuwa jami'an tsaro da na gwamnati tare da 'yan siyasa da masu raɗar faɗin albarkacin baki. A gefe kuma ga talakawa 'yan bani na iya na ta faman sharhi akan komai, kai ka ce a gabansa aka ƙulla al'amarin.
Wani ƙayataccen murmushin da ya saka yaransa shagala a kallonsa ya saki lokacin da yake faman duba wasu daga cikin comment na mutane da ke wanzuwa a yanar gizo. Cikin salon ƙasartarsa da izza ya wani juya kujerar da yake zaune cike da ƙwarewa, yana lafewa a cikin ta hankali kwance, tare da wani salonsa da su kaɗai suke gane me yake nufi idan ya yi sa. Dare suka sanya cike da jin daɗin da ko bai faɗa ba sun san yana cikin farin ciki matuƙa a duk sanda ya tada irin wannan ƙurar ya ga ta ja hankalin 'yan ƙasa da waɗanda ya domin su, su kansu yakan yafe musu laifuka da suka yi masa, ko ya bi su da kyauta mai tsoka da ke saka su farin ciki. Zai kuma kasance tare da su cike da nishaɗi duk da nishin shi ɗin ba mutum ba ne mai yawan magana a koda yaushe. To, masu sauraro, anan za mu dakata.